Jama'a barkanku da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Mutane suna ta tambaya wai an yi rubutu dangane da yadda ake biyan bashi na MTN har a samu bonus. Amma sai wasu su dinga cewa ba su fahimta ba ya abin yake da sauransu. Muka ce to bara mu yi bidiyo tunda ba wani wahala ba ne, ba zai wuce 'yan mintuna kaɗan ba. To bari mu ɗan yi guiding ɗin mutane ga waɗanda suka san sun ci bashi, ga hanyar da za su biya bashin su kuma su ɗan samu bonus. Saboda galibi za ka ga wani abin da yake sa ya kasa biyan bashin cewa shine yana cikin tariff plan ɗin da idan ya biya bashin, misali ya ci bashin 1,000, to ba lallai kuma ya ainihin wato samu kuɗin da zai sa ba a wannan ɗan yanayin. So a kai tsaye dai kawai mutum ya danna *671#. Idan ya danna sai ya ainihin wato aika da kira. So kamar yanzu nan za ku gani ina already ina da account. Idan mutum bai da account, kawai option ɗin da za ka bi shine za ka bi option na ainihin wato buɗe account a MoMo. Za ka buɗe account a MoMo. Yanzu yadda kuke gani ni na riga na buɗe account. So amma kai in baka buɗe ba dama za ka ga option open account da sauransu, sai ka buɗe. So kun ga number 7 ɗin nan zan danna shi, shine phone wallet, mu ga me suke cewa. So kun ga abin da suka ce shine "You can receive money into your MoMo wallet from other bank apps." Sai suka ce "Select MoMo PSB. Your account number is your phone number without the first zero." Abin da suke nufi shine cewa za ka je application na kowane banki, ka je ka zaɓi MoMo PSB, sai ka sa number wayarka kamar yadda muke rubuta account number na Opay da PalmPay. To haka za ka rubuta ba tare da ka sanya zeron farko ba. To yanzu kai tsaye mu je wallet mu sanya mu yi funding ɗin account ɗin. Misali ga ni a cikin PalmPay, to kai tsaye zan danna transfer, zan shiga zan yi transfer kuɗi. Misali in sa number wayana na MoMo ɗina. Kamar yadda kuke gani gashi nan na saka. To gashi nan da babu wannan MoMo ɗin, ni nayi searching sai abin ya zo. So idan ma baka gani ba, kawai sai kai searching a wurin cikin bankuna, ka rubuta MoMo, kana searching zaka ga ya fito, gashi nan MoMo PSB. To kawai sai ka taɓa shi. To da zaran ka taɓa shi, kun ga sunana ya fito na MoMo ɗin misali. Gashi nan sai na saka confirm. Misali nawa zan saka a ciki? Bari in ce in saka 800 misali. Gashi nan na saka, zan saka 800 a MoMo ɗina. So kamar yadda kuke gani gashi nan transaction ɗin yayi complete. To kawai kai tsaye zan dawo baya. Kun gani gashi nan an yi min alert cewa na sanya ma MoMo ɗina kuɗi kamar yadda kuke gani. Kun gani MoMo credit alert gashi nan, ₦800 ga ta nan ta bayyana. So ga transaction ID da sauransu. So yanzu mu dawo zuwa wurin yadda za a biya bashin. To sai mutum ya danna *671 dai da ya buɗe wurin yin rijista na ita MoMo ɗin. To idan ya danna haka, so gashi nan. So yanzu abin da zai danna shine zai danna number 2 ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, number 2 shine buy airtime slash data. Sai mutum ya aika. Bayan ya aika, to zai ga gashi nan number 1, sai ya danna buy airtime. Gashi nan airtime number 1. So idan ya danna gashi nan ya kawo shi. Za ku ga a da akwai MTN Awoof Plus ne ko? So yanzu number 2 ɗin sun cire wannan kalmar, sai suka canza shi da MTN times X bonus. To number 2 ɗin mutum zai danna. Idan ya danna, so kamar yadda muke gani yana loading. To kai tsaye sai ka sanya number wanda za ka biya ma bashin. Misali sai na aika. Gashi nan yana loading. So ga wanda ya san matsalar code, ana iya samun haka dama wani lokaci. So amma bara mu ƙara trying. Yawwa, so yanzu gashi ya wuce. To sai ka sa amount ɗin.
Kamar yadda aka bayani, idan 700 ake bin mutum bashi, sai a sa masa 750. Misali, wannan da ake bin shi bashi, ina tunanin 700 ne. So amma bari ma ni in sa 800 ɗin gaba ɗaya. Gashi nan, sai ka aika. An ce in sa MoMo PIN ɗina, bari in saka in tsaida bidiyon saboda security. Kamar yadda kuke gani, so gashi nan, bayan na saka PIN ɗina, kai tsaye sai ya wuce, ya ce gashi nan har an biya. Kun ga message ɗin da ya yi, "MoMo debit alert". Gashi nan an cire 800, ga number nan an biya mata. Gashi nan available balance ɗina, gashi nan ₦10. So kai tsaye shi wanda aka biya mawa zai ga saƙo da sauransu. Wannan shine hanya da ake bi a biya bashi ga waɗanda ba su sani ba da kuma waɗanda suke tambaya ya abin yake, suna ainihin wato shan wahala wurin biyan bashin. Mun gode da kallon bidiyon mu. Don Allah kada a manta a taimaka a danna mana alamar subscribe, kuma za a iya danna alamar ƙararrawa domin in mun zo da sabon abu na ilimi a sanar da kai. Naku ne har kullum Shuraim Tech. Muna godiya, sai anjiman ku.